Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabihi wa sallam wa ba'd. ‘Yan uwa masoya annabin rahama, annabin ni'ima, annabin daraja, annabin albarka, maɗaukaki, annabin ni'ima wanda ike mai kujera ɗaya a fadar la ilaha illallah, wanda Allah bai irinsa ba, ba zai irinsa ba, bai kamarsa ba, ba zai kamarsa ba, bai masa abokin tarayya a wajen kaɗaitar da shi da shi kaɗai ba, ko ba zai masa ba. Shi yasa ma Allah ce daga shi ba wani annabi, daga littafinsa ba wani littafi, an gane, daga annabtarsa ba wata annabta, daga manzancinsa ba wani manzanci, shi kaɗai mai ƙwallin ƙwaltallin tal wanda Allah yake ji da shi.
Kuna ci gaba da sauraron wannan tarihi wanda yake zuwa kai tsaye daga bakin Sheikh Ubale Yahaya Adakawa. A ci gaba da saurare lafiya.
Allah yake takama da shi, Allah yake lallashinsa, ɗan shagwaba a fadar la ilaha illallah. In Allah ya fushi kaf, mala'iku ba sa iya saukar da Allah, annaba ba sa iya saukar da Allah, manzan Allah shi kadai yake saukar da Allah, alayhi salatu wassalam. Wannan matsayin ƙaramin matsayi ne wanda Allah ce da kai za mu yi tafiya, ko da kai ko ba kai kana nan. Alhamdulillah, kuma gashi muna gani. To ƴan uwa, an gane ko? Wannan kaset Albidaya wan Nihaya, tarihi na annabin rahama, awa 500 kullum ina faɗa, ba an faɗa ba dan an yi, a'a. Wala in shakartum la azidannakum. Qur'ani ne ya ce idan na ba ku kyauta kuka gode, Allah ce sai in ƙara muku. Allah bai mana kyauta ba, bai mana albarka ba, bai mana daraja ba, sai da ya ba mai kyauta ɗan masu kyauta, mai albarka ɗan masu albarka, mai daraja ɗan masu daraja, mai mutunci ɗan masu mutunci, mai arziki ɗan masu arziki. Duk duniya sama da ƙasa an ci arzikin Annabi Muhammad. Allah ma cin arzikin annabi yake. Allah da ya shi ma yana cin arzikinsa. Ka san da yake cin arzikinsa? Da Allah ya tashi sai ya ce shi Allah akan kansa bai taɓa ganin wani abu a cikin bayansa ya ji nauyin wannan bawan, ya girmama shi, ya haɗa shi da kansa ba, ya yi masa salati, ice zai sauko ɗakinsa yi masa sallah in yi wa fati. Ka ji karatun nan. Wannan abun da ya manzan Allah cin arzikin manzan Allah ne, ba cin arzikin manzan Allah ba ne, ko ba haka ba ne? Yanzu kai baka cin arzikin annabi? In kai masa salati ɗaya nawa za a yi ma? 10. Waye zai ma? Allahu ne zai maka. An gane? In kai 10 Allah nawa zai ma? 100. Waye zai ma? Arzikin wa ka ci? In kai 100 nawa Allah zai ma? Waye zai ma? Arzikin wa za ka ci? In kai 1000 za ku yi kafaɗa da kafaɗa ran alƙiyama a shiga aljanna da annabawa, da jagoran annabawan annabi Muhammadu. Waye baka aljanna? Allah. Dan waye baka? Me kai aka baka? Salatin annabi. Ba shi ba ne? Yanzu wannan annabin akwai kamar sa? An gane? To Allah subhanahu wataala, ƴan uwa, ya ce da annabi wa amma bi ni'mati rabbika fadith, ba laifi ka zantar da ni'imar da muka yi maka. To ƴan uwa, tsaya ku ji. Da Allah ya tashi ya sa wa kansa hijabi 70,000 so huɗu, irfa kansa rif, ice mala'iku makusanta, manzannin mala'iku makusanta, annabawa makusanta, mursalai makusanta, sama ta ɗaya makusanciya, sama ta biyu makusanciya, sama ta uku makusanciya, sama ta huɗu makusanciya, sama ta biyar makusanciya, sama ta shida makusanciya, sama ta bakwai makusanciya, mustawan makusanci, Baitul Ma'mur makusanci, Sidratul Muntaha makusanciya, hijabai, lahutu, nasutu, malakutu, jabarutu, kaharutu, makusantu ga baki ɗaya.
Alkursiyu makusanciya, rana, wata, taurari makusanta, girgije makusanta, ruwan kansa, iskokai makusanta, al'arshin Allahu makusanciya da fada Allah.
Sai ka bincike. Ga karatu ga hujja.
Ita ce ma fadar Allah. Ya ce duk waɗannan kaɗinsu, Allah ce ba wannan ne da iganni, na rufe kaina da kaina, duk kusanci na da bawa na ba zai ganni ba. Ce ne mun ɗaya. Allah isa wa Annabi Muhammadu hijabi 70,000 sau huɗu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi isa kansa hijabi 70,000 sau huɗu. Tun ba sama ta ɗaya, ce ne ɗaya, ba sama ta biyu, ba sama ta uku, ba sama ta huɗu, ba sama ta biyar, ba sama ta shida, ba sama ta bakwai, ba ƙasa ta ɗaya, ba ƙasa ta biyu, ba ƙasa ta uku, ba ƙasa ta huɗu, ba ƙasa ta biyar, ba ƙasa ta shida, ba ƙasa ta bakwai, ba dabbobi, ba tsuntsaye, ba ƙwarika, ba itatuwa, babu ruwa, ba iskokai, babu kogi da abin da ke cikinsa, babu ciyayi. Kana ji na? Wa'annan tarkacen na duniya babu, sammai gaba ɗaya babu. Mun ji wannan? Allah a lokacin bai ƙirƙiro alkursiyu ba, bai halici lauhu da ƙalamu ba, bai halici rana da wata ba, bai halici girgije ba, ba ruwa, ba tsawa, ba walƙiya, ba iska, ba a halice su ba. Allah bai halicci fadojinsa ba gaba ɗaya. Babu wuta, babu aljanna, ba mala'iku, ba annabawa, ba manzanni, ba aljanu, babu, babu, babu. Ita kanta babu, babu ita. Ba sai da akwai za a yi babu ba, to babu, babu, ba akwai ɗin bare a ce babu. An gane? Al'arshin Allah babu. Ran alkiyama da ake maganarta ba ita, ba mutuwa, ba rayuwa. Kana ji ko? Allah da ita shi, daga shi sai bawansa, daga shi sai shi, daga shi sai shi. Annabi Muhammadu yana hijabin da Allah ya ajiye shi ba ina hijabin nasa. Allah subhanahu wataala sai ya ƙera Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai aka ji yanda aka yi masa dan kasancewar shi annabi daban ike a fadar Allah, kuma shi annabi daban yake a gun Allah. Kuna ji na? Wallahi al'azim, wannan abin da zan gaya maka, duk wanda isa ke ike faɗar wata magana da bata kamata ba akan zaren hular Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Zaren hular fa, ba hular ba. Zare a ce ya ɗa taso a ciro shi a ce ga zare daga kan hular annabi.
Sallallahu.
In baka fahimce shi ba, ba kai ba Allah, ba Allah ba kai. Kowa ya kai? To ya kai ma?
Gaskiya ne.
Duk wanda baya san annabi ba kowa ba ne shi.
Gaskiya ne, haka yake.
Da najasa da shi duk ɗaya ne, da ƙazanta da shi duk ɗaya ne, da dauɗa da shi duk ɗaya ne.
Gaskiya ne, haka yake. Haka yake.
To ka ban mai tsarki ka je kana kame kame.
Gaskiya ne.
Kana ji ko? Allah sai irin ka yaga hijaban nan 70,000 so huɗu, yage su tas, ya hau kan na Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabin yana tare, irgabin yana jauhari, yana gol, yana lu'ulu'i, yana diamond, yana zabar jadi. An gane? Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yana sundusin, yana kudurin wa istabarak, wasu kaya ne na ado Allah ita da a cikin aljanna. Allah itattara su. Allah subhanahu wa ta'ala da ya rinka yage hijabin sai da ya tadda hijabin Annabi Muhammad yana zuba annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ce kai zan fara halitta a halittata, kai zan kera, in na kera ka kuma zan kera keruwa daga cikin kirar da ne maka. Kai ne farko zalla wanda baka da gaure, ba ya maya ma a cikinka, kowa gaure ne banda Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka tsaya ka ji karatun.
Na'am. Ta ka bincike.
Ana ji ko? Allah subhanahu wata'ala da ya tashi sai ya suranta gaɓoɓin jikin Annabi Muhammad da hasken nan na gold da hasken nan na demon.
Sallallahu alaihi wasallam.
In tsara gaɓoɓin suka tsaru suka setu. Allah da kansa ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata gare ni ubangijin kowa da komai. Na zuba ƙirar ka ta zubi yanda nake so Allah na zuba jikinka haka na zuba ma shi.
Na Muhammad.
Allah isai ta gabar annabi shine sanfal, ba karkace, ba lankwashe, ba abin da Allah ya taɓa daidaita shi daidaitu kamar jikin gabar Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane? Da Allah ya suranta shi sai Allah ya zuba masa kai. Ku tsaya ka ji.
Ka san shi Annabi Muhammadu, in baka karance shi ba, in baka san shi ba, do Allah do Annabi ka daina magana a kansa.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Gaskiya ne.
Ka bar wannan isan Annabi gwargwadon abin da aka haska mar i bayani kan manzo Allah.
Haka yake.
An gane?
Na'am.
Allah da ya tashi sai zuba ƙwaƙwalwa Annabi Muhammadu ɗigo 9,000, kowa 83 aka yi masa, amma shi ɗigo 9,000.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah. Na'am.
Allah ya sa ma jijiya 9,000, Allah ya sa ma ji 9,000, Allah ya sa ma gani 9,000.
La ilaha illallah.
An gane?
Na'am.
Aka zuba, sai Allah ya ɗauko hankali, sai ce wannan shine al'aqalu.
Na'am.
Wannan hankalin da za mu baka, Allah ya ce in an tattara hankalin mala'iku gaba ɗayansu, aka tattara hankalin mala'iku na kusa, manzannin mala'iku, ka ji biyu?
Na'am. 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 Na'am.
Aka tattara hankali gaba ɗaya na annabawa kaɗinsu 124,000.
Na'am.
Aka tattara hankali na annabawa manzanni 312. Aka tattara hankali tun daga kan 'ya'yan Adam har zuwa ƙarshen ɗa ko 'ya nan gaba da za a haifa, tsakanin baƙaƙe da farare da jajaye.
Na'am.
Allah ce kaf hankalinsu a tara su ɗaya. Allah ce a tattara hankalin aljanu, a tattara hankalin dabobi.
Na'am.
A dabobi akwai masu hankali. Allah sa ce afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqat.
Na'am.
Ba kwa ganin raƙumi yanzu muka halice shi? Haka Allah ya ce in yi zo na ya tafin kada sai ya tsaya.
Na'am. Na'am.
Ba shi da hankali ko ba shi da hankali? To duk tsuntsun da itashi daga sheƙa ya koma sheƙarsa mai hankali ne.
Gaskiya ne.
Ko baka yadda ba?
Haka yake.
To duk wata dabba mai hankali da duk wani tsuntsu mai hankali, Allah ce a tara su ɗaya.
Na'am.
Dabba, bishiya, dutse, duk suna da hankali, kowanne da irin hankalin da Allah ya musu.
Na'am.
Allah ce a tattara hankalin halitta ta kaf so 9,000
Na'am.
za mu sa maka. In za ka kamo Annabi sai ka haɗa hankalin halitta 9,000 sannan kamo hankalin ƙwaƙwalwar Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akwai mai irin wannan hankalin?
La.
Ko akwai? Babu.
Babu. An gama.
An gama? To alhamdulillah. Allah subhanahu wata'ala ya ba shi ji 9,000, gani 9,000. Musa 10,000 aka ba shi.
Na'am.
Shi ma da yayyai sai Allah ya ce riƙe Annabi kawai, riƙe shi, shi za ka riƙe. Ka ji ba?
Na'am.
To dan Allah dan Annabi mai wannan matsayin, ka ji yadda Allah ya masa.
Na'am.
Allah ya zuba masa kai, ya mulmula kansa mulmul mulmul, ya seta shi, ya daidaita shi. Allah ya ce duk wani kai bai kai tsarin kanka ba. Allah ce na sarrafa shi da kun fayakunu. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Allah ya zuba ma fata guda biyar a kansa, i goge ta da gol, i goge ta da azurfa, i goge ta da dinariya, ya sa mata diamond, tana kyalli tana sheƙi.
Muhammad.
Allah sai i zuba wata irin shuka akan Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shine su masa.
Na'am.
Allah ce ban mu taɓa tsara suma akan wani annabi ko mursali ko jikin mala'ika irin su makanka ba.
Muhammad.
Allah da kansa i mataji na gol itaji wa Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Ya zuba ta tun daga nan ɗin goshin, la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Tun daga goshin Annabi ta zubo bayan Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Nan ta karkato, nan ta karkato.
wasallam.
Allah ya ce yanda muke so kai kai kan Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya fi na annabawa tsafta ce ne ɗaya, ya fi na manzanni tsafta, ya fi kan mala'iku tsafta, ya fi kan manzannin mala'iku tsafta, bare kan wani tarkace fara hula.
Gaskiya ne.
Ba a taɓa samun kai mai tsafta mai tsarki irin kan Annabi Muhammadu ba.
Sallallahu alaihi
Ba a taɓa samun suma mai tsarki tatacciya mai tsafta irin gashin suma Annabi Muhammadu ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
Ka gane?
Na'am.
Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi
Allah ya zuba masa, idan fa yana tafiya gashin kansa darewa yake.
Na'am. La ilaha illallah.
Sai ka rinka ganin tsakiyar kan Annabi farigan fari tas, wato irin jan farin nan.
La ilaha illallah. Na'am.
Ka san dai kan mace ta kitso ta tsaga shi, ya za ga tsakiyar?
Na'am.
To haka kan Annabi Muhammad in yana darewa sai ga nan ya fari, nan ya fari, nan ya nan, nan ya nan.
Nan Muhammad.
Mutanen Madina da manzon Allah ya ce ya ayyuhan nas, Sa'ad ibn Ubada, aka ce Sa'ad ibn Mu'azu, ya ce ya Rasulullah, ka ce Allah ɗaya ne mun yarda, kai annabi ne mun yarda, mun ɗauki ‘'ya'yanmu matanmu.
Na'am. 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 Sallallahu alaihi wasallam.
Kakanninmu, iyayenmu, jikokinmu, gonakinmu, matanmu na aure, mun danƙa su a hannunka, mun ɗauran mu ma mun baka. Wallahi al'azim ba abin da za ka ce mi bani ba.
Gaskiya ne.
Annabi Muhammadu da ya karɓi doki, ya hau doki saboda shauƙi da nishaɗi, sai falle a guje.
Sallallahu alaihi
Haba, gashin ka annabi idare su wannan tana shanin ta nan yar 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 yar, kawai kyalli ne yake fita a cikinta. Akwai sadda Jibril zai gun manzo Allah, ikalli kan annabi haka, sai ce Jibril ya aka ne?
Sallallahu alaihi wasallam.
Ce wallahi Allah ne ya tara mai, ci bai taɓa halitta kai irin kanka ba, bai taɓa zuba tsarki da tsafta irin gashin kanka ba.
Dan Allah.
Yau an samu wani wai na ji ana cewa ya ce wai kan annabi da kwarkwata. Yanzu dan Allah dan annabi, baka san annabi ba.
Gaskiya ne.
Wai su ni mamakin da nake na sha ga kuke ganin kamar da wasa ne, sai ka ga mutum wai ya rasa inda zai dira. To ya bincika annabi ba laifi, ba korafi, ba kuskure, zallan zubin Allahu. Ka ji ana annaba haka? Ka taɓa ji an ce sai annabi Isa, Musa, Ibrahim, Zakariya, Yahaya da sauransu, Dawud da Suleiman, sai annabi Armaya'u, sai annabi Sununu, sai annabi, duk ka ji ana yi musu wannan? Sai annabin da ya ninka su ishafe su, kuma annabin ka shi za ka fito ka rinka faɗa Isra'ilun da hadisin ifuku, hadisin na ƙarya.
Gaskiya ne. Ya ga wuce.
Allah ya wannan zubin har wata kwarkwata ta shiga jikin kai.
Wane ita?
Haba malam, ashe ma abin da ake Qur'an da yake faɗa ma Qur'an ma to ba gaskiya ba ne kenan. Ha, idan Qur'ani gaskiya ne, ala gafarta malam, yaya Allah ina ta faɗar annabi, ina ta faɗar annabi a Qur'ani yana haɗa kansa da shi? In ka gano illa a jikin annabi, to ka gano illa a jikin Allahu. Billahi lazi, in dai ka ce ga illa jikin annabi Muhammad, to Allah ma yana da illa.
Na'am.
Wannan ita ce magana gaskiya kawai. Wa ya tsare annabi? Allah. Wa ya bashi girman? Allah. Wa ya suranta shi? Allah. Wa ya ke faɗarsa? Allah. To in ka zo ka taɓa annabin can, to Allah ka taɓa. In ka ce illa Allah ne. Sai ka ji kullum ina gaya muku, billahi azimu, ba dan ku masoya annabi Muhammadu ba.
Sallallahu alaihi Na'am.
Ka ga wayannan mutanen? Ina faɗa ana ganin wai kaza kaza, haka take. Yanda Abdullahi ibn Ubayy ibn Saluli ra'sul munafiqina suka Abi ibn Asharaf, inda Allah ya tsine musu, wallahi mutanen da Qur'ani ya sauka sai ya tsine musu albarka.
Gaskiya ne. Haka yake.
Ka kallaci annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wai kuma zaka gyara me? Zaka gyara? Wai kwarkwata tana zuba a gashin kan annabi Muhammad. Maƙaryaci, ƙaryas, hadisin na ifuku na ƙarya.
Haka yake.
Nan ba suka zo ka ce iyayen annabi suna wuta, haka suka faɗa mana. Allah azzalimi ne ko Allah azzalimi ne? Ko a'a, ai abin da suke faɗa suna nuna kamar Allah ya zalunci. Ya ɗauki annabin da ba irinsa.
Na'am.
Ka ji maganan nan.
Gaskiya ne.
Annabin da ba irinsa a can sama gun Allah ba irinsa, a mala'iku ba irinsa, a annaba ba irinsa, a manzanni ba irinsa, a duniya ba irinsa, a alkiyama ba irinsa, a aljanna ba irinsa, a fadar Allahu da shi yake takama.
Gaskiya ne.
Ya ce ga wata mace ajiye mun shi, duk duniya ba mai faɗa irin naki.
Babu.
Ga wani namiji ajiye mun shi, duk duniya ba da irin naka.
Gaskiya ne.
Ku zo ku haifi ɗan, ya shigar da 'yan aljanna aljanna, ya ceto 'yan wuta daga wuta su koma aljanna.
Haka yake.
Ku iyayen da aka ba ku ajiya a ce ku tafi. To wannan wani irin karatu ne? Ta ne ban san karatu ba.
Gaskiya ne.
Sai kun tattaɓo mu. Kullum ina yawan gaya muku, irin wayannan mutanen wasu irin mutane ne fa, zuciyarsu ce ba ƙaunar annabi Muhammadu.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Na rantse ma da Allah ko ɗaya ne da Qur'ani ina so.
Na'am.
Kaga wayannan mutanen da ka ji yanda Allah zai da su.
Na'am. Gaskiya ne.
Ah, ka kalli fuskar annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi ma kwarkwata tana zuba a kansa. Kwarkwata ai kazanta ce.
Gaskiya ne.
Yanzu duk nan kanmu ba mai kwarkwata.
Babu. Gaskiya ne.
Haka ne?
Haka ne.
Ka je ko shugaban kasa yanzu ka je ka ce ma ka zo kai lacca ka ce kansa duk kwarkwata, wallahi kama ka za a yi. Billahi lazi sai an zo an kama ka.
Gaskiya ne.
Ba haka ba ne? To ai cin fuska ne, cin mutunci ne, ba cin mutunci ba ne? Kawai ka zo ka dirawa abu haka kawai dan a tada fitina a ƙasa, a tada fitina a jiha, muna zaman mu lafiya.
Wallahi.
Duk fa irin wannan musifa ce ba.
Gaskiya ne.
Ana zaune lafiya salin alin, sai su tsokano wannan.
Da an gama wannan sai su tsokano wannan kuma akan annabi. Ga waɗanda sai kamata nan kai musu wa'azi a ƙasar ku, ka kalli mutanen man kai musu wa'azi, ka musu wannan magana, ka gani ka kwana a gida.
Gaskiya ne.
Billahi lazi ko waɗannan shugabannin in yi tattaɓa su, billahi lazi duk wanda yake sha'awar a zo a ci fuskarsa a damkar ya taɓa shugabannin nan.
Gaskiya ne.
Amma duk ka ƙi musu ga illa nan jikinsu, sai ka komo kan Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ne.
Na'am.
Nan na zo ne magana a mayanka, na ce annabi ya ga Allahu.
Na'am. Na'am.
Na faɗi littafin da yake ni daɗi na ce ka duba Durratun Nasihina, ka duba Nurul Anwar fi haqiqati Muhammadur Rasulullahi.
Gaskiya ne. Sallallahu alaihi wasallam.
In baka ga inda Allah ya zuhuri annabi igan shi baka ce na yi ƙarya.
Gaskiya ne.
Ni kuma ka nuna min littafin da aka ce annabi bai ga Allah ba.
Na'am. Gaskiya
Ba shi ne hujja ba? Kai baka da wannan hujjar, ni ina da ita. Na gani a cikin Anwarul Muhammadiyya, na gani cikin Nurul Anwar fi haqiqati Muhammadur Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka je ka duba mana. Kai na ce wani littafi ne ya ce annabi ga Allah ba ka da shi?
Hujja.
To ni kuma ina da wanda i gani.
Gaskiya ne, akwai hujja.
Ba shi ne hujja ba?
Haka yake.
Amma dan na zo na yi surutu na tafi an ce a ina ka gani, na ce babu ko ma ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To shi sa wajibi ne mu yanzu matasa da dattawa da mata da maza, billahi azimu na gabar da yamma, kudu na jihar Kano, na Najeriya, na Afirka, na duniya, a daɗa wayewa da masu taɓa janibin annabi.
Na'am. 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 Gaskiya ne. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Gun ma a daina zuwa.
Shikenan.
Sai ma na je ne sallah da kai ka taɓa annabin bika, ai na san ba te ba.
Na. Ba zai ba.
Ƙaryas.
Gaskiya ne.
Hadisin Isra'iliyun, hadisin ifuku na ƙaryas irin wannan duk ba mun gansu ba.
Na'am.
Billahi allazi la ilaha illa dan bana kama suna ne.
Gaskiya ne.
Da in na gaya ma yanda suke siffata Allah da dabbobi, wallahi sai kai mamaki. Duk na gani yana hannuna littattafan yanzu suna hannuna littafin suna siffata Allah da dabba, duk na gani. To mu abin da muke so mu haɗa kan al'umma, mu haɗa kan yan uwa masoya Annabi Muhammadu, mu haɗa kan musulmai, a zo a tafi uwa ɗaya uba ɗaya.
Gaskiya ne. Sallallahu Na'am. Haka yake.
Kullum so suke a wargaje, kullum so suke a rigima, ana zaune lafiya.
Gaskiya ne.
Haka kawai dan fitina ka zo da abun da bai da hujja. Hai ya ce an ga Allah ba a gan shi ba, har aka zo na ce a'a, ai masu yadda sun marasa da yawa.
Gaskiya ne.
Ba majority ake ba? Eh, na ce mu ba mu da fitina. In kai abun da ba daidai ba za mu ce ƙarya kake, ba daidai ba ne.
Gaskiya ne.
Ba a taɓa samun jiki mai tsarki irin jikin Annabi Muhammadu ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Rigarsa ba ta dauɗa.
Na'am. Gaskiya.
Ka fahimci wannan?
Na'am.
Ƙurar duniya in za a je yaƙi in yi to sai ga kamar wanka ya fito da kayansa.
La ilaha illallah.
Wannan mala'iku suke wanke maka kaya.
Manzon Allah.
Jibril yake taje maka kai.
La ilaha.
Allah ma ya taje maka kai da na demon, matakin demon.
Lafiya.
Allah ya gama zuba Annabi Muhammad ya shimfiɗa gashin kansa.
Sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah.
Fata biyar Allah ya zuba masa. Kalla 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 tar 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 tar.
Manzon Allah.
Allah ya zuba ta. Allah ya zuba abu abun ya dauɗa.
Na.
Allah ya zuba abun ya kazanta.
Na.
Har kwarkwata ta fito a ciki. Kawai baka san komai ba.
Gaskiya ne.
Karatun na shafi ɗaya da kuma wani littafin.
Gaskiya ne. La lafiya.
Wallahi na je gaban soro gaban malam tun daga farko sai na je ƙarshe.
Gaskiya ne.
Ba shi ne karatu ba?
Haka yake.
In kai wannan sai in ce to malam mu karasa ƙarshe mu, amma ka je ka zauna an ma shafi ɗaya biyu an ce ɗauko littafin ka yi shi. Haka ba ke karatun. Wannan karatu ne ma? Wallahi ba na ɗauka wannan karatu ne.
Gaskiya ne.
Haka ne? To saboda haka wajibi ƴan uwa, wallahi talla mu tsaya mu yi tashammari.
Na'am.
A wannan zamanin ana ɓarin imani.
Gaskiya ne.
Duk wanda zai kallaci Annabi Muhammadu ya siffata shi da ƙazanta, ya siffata shi da abin da bai kamata ba, ai ya bari imaninsa bai sani ba. Wanda Allah idafa kafaɗar Annabi Muhammadu ya ce ni Allahnka na yi imani da kai.
Sallallahu alaihi La ilaha illallah.
Kowa sai imani da kai.
Dole dole.
Shi sa da karatun da na daɗe ban fito da shi ba nake fito da shi.
Gaskiya ne.
Kaji ina faɗa ina cewa duk inda za ka bauta Allah kaf a fili ko a ɓoye sai ka sa Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi
Idan kuma akwai ibadar da ba annabi a fito a gayin ita, na ce ƙarya ne, mu ɗauko Ƙur'ani.
Gaskiya ne.
Kuma in Allah ya faɗa abu sai annabi ya faɗa sannan magana Allah za ta tabbata.
Gaskiya ne. Haka ne.
In Allah ya faɗa ya tsaya haka, in annabi ya faɗa ba abin ba zai tafi ba.
Na'am.
In kuma ka ce ba haka ba ne, ni na ce ba haka ne, faɗi hujja ne in faɗi hujja.
Gaskiya ne.
Ba haka ba ne?
Haka yake.
To.
To ibada ba za ta yi ba sai ka sa manzon Allah a ciki.
Sallallahu alaihi wasallam. Dole.
To me wannan matsayin kai ka samo kazanta a jikinsa? In faito yana tafiya annabi Muhammad, billahi azim kura ba ta bin sa.
La ilaha illallah.
Ya taɓa sa wata jubbarsa, jubbar ta fi shekara 2.
Na'am.
Khadija ta ce wannan jubbar kullum ko wanke ta kake ne? Ya ce wallahi Jibril ne yake wankewa.
La ilaha illallah.
Kai shi Jibril da ya zo ya karu da annabi ya sai ta fes. To me wannan matsayin, kana ji na ko?
Na'am.
Annabi Muhammadu
Sallallahu alaihi wasallam.
gashin kansa kala uku ne.
Na'am. La ilaha illallah.
Baki wulik, a jikin bakin sai Allah ya sa wani kamar dan kore kore irin shining ɗin nan.
Na'am. Na'am.
Na uku sai Allah ya sa makyalli, ya sa masa haske.
San Allah.
Shi ne fa wanda idan yi to kansa inda ka san sai layin haka yake.
La ilaha illallah.
Ga wannan kan ne zai kwarkwata ta shiga kwarkwata shegiya Allah wallahi. To ko abu yanzu ga kaina da kwarkwata. To ni fa gajal gajal.
Allah ya lafiya.
Haba mala, yana da kyau mutane su iya usulubin magana, rashin iya magana ce, ka gani? Saboda haka shi yasa ka ji ina gaya maka, wallahi al'azimu duk wanda zai sake ya saki baki a wannan janibin na annabi, barin imani ake.
Gaskiya ne.
Allah isuranta idan annabi kamar ina taba gaya muku.
Sallallahu alaihi Na'am.
Allah izuba masa goshi, ice wannan goshin naka idan ya mana sujjada, mun fi son sujjada goshinka fiye da sujjada annaba duka, fiye da sujjada manzanni duka, fiye da sujjada mala'iku duka, fiye da sujjada manzannin mala'iku duka, fiye da sujjada ƴaƴan adam duka, fiye da sujjadar rana da wata da suke mana.
San Allah. Na'am. La ilaha illallah. Na'am. Na'am.
Ka san na taɓa gaya muku,
Na'am.
annabi Muhammadu yana cikin sai da Amina, wata ifaɗi kirin,
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
sai ya sujjada a ƙarƙashin al'arshi.
Na'am.
Kawai sai annabi ya motsa Amina haka. Ashe wannan motsa Allah ne ya yage hijabin cikin.
La ilaha illallah.
Aka nuna masa ma'u yana cikin hanji fa.
Na Muhammad.
Aka nuna masa tartar ya ga inda ake sujada ana. Allah ce Jibril yana kallon sujadar da ake mana tun ka in kirkiri halitta, halitta ta yi mun sujada, shi ya fara yi.
Na Muhammad.
Shi ke kowa kowa a gun annabi ke koya ibada.
Haka yake.
Yanzu me wannan? Allah izuba ma goshi, goshinsa ya ɗas.
San Allah.
Allah sai tashi ice ka setu yanda nake son goshin ya zama haka ya zama. Allah ya sa ma gira mai murfi. Ka san gira mai murfi?
La ilaha illallah.
Wallahi alazim ko Annabi Ibrahim bai da wannan giras, Musa bai da wannan giras, Isa bai da wannan giras, Nuhu bai da irinta.
Na'am. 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 Na'am.
Su ne manyan annabawa. Ta annabi in ta buɗe haka sai ta rufe. Ka gane?
Na'am.
Shi yasa ka ji an ce idan ya bacci irfa idon haka, wannan abun ya rufe, to gidan nan sai ta buɗe.
Na'am. Na'am.
Duk abun da za a yi yana kallon ka.
San Allah.
Idan gashi a rufe. An gane?
Na'am.
A wata ruwaya idan idanuwarsa ta yi bacci, zuciyar shi annabi Muhammadu tana kallon komai.
Sallallahu Illallah.
Ka ji fa inda yake.
Na'am.
Ai kawai a fito a ce mana baya bacci baya gyangyaɗi ne, Allah ya ce kawai shine baya yi.
Na'am.
Amma na to yaya?
Gaskiya ne.
Yayi bacci idan zuciya tana kallo, zuciya ta bacci idan yana haka. To ya kai? Kuma duk malamai ma sun san wannan karatun. Yana gani ta baya kamar ta gaba. To i gani ta gefe da gefe duk yana yi. Akwai sadda haskensa ya sama.
Na'am.
Allah ce da Jibrilu, wannan hasken fa kalli tsakiyar sa, na rantse da Allah da Jibrilu kalla sai ga ido dara dara a tsakiyar kan annoba, ido dara dara, bakin wulik, farin fari tas.
Na'am. Manzon Allah.
Allah sai Jibrilu mai ka gani? Sai ya ce ah, ai manzan ka ne, tsakiyar kansa na ga ido. Yace nan magani yake.
Na Muhammad.
To wannan gashi, wannan kan na annabi Muhammadu, kwarkwatan me?
Sallallahu
Yaushe kwarkwata za ta shiga nan? Haba malam yan uwa, haba yan uwa. Allah izuba annabi Muhammadu idanuwa, idansa dara dara, farin fari tas, baƙin baƙi wulik sidik.
Sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah. Manzon Allah. Na Muhammad.
Sai i dasa masa wani ja a tsakanin baƙi da farin.
Da shi ike ganin aljanu, da shi ke ganin mala'iku, da shi ke ganin manzanni, da shi ije ga Allah.
Ɗaya. La ilaha illallah.
Duk duniya kaf sama da ƙasa ba mai irin ido irin na Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
To da Allah ya mai wannan.
An gama.
Allah yake ma gwalagwalan rahama a jikinsa da albarka. Shi sa shi daban aka yi shi. Shi irinsa ɗaya ne tak. Allah bai na biyunsa ba.
Gaskiya ne, an yi an gama.
To dan Allah mai wannan matsayin yaya?
Na'am.
Ba za a riƙe shi ba?
Dole.
Kuna ji na ko? Sannan Allah subhanahu wata'ala ya zuba manzan Allah gira ta sama da ta ƙasa.
Na'am.
Girarsa gazar gazar.
San Allah.
An gane?
Na'am.
Kuma idan annabi ina magana da kaji an ce ba a zura masa ido. In kana kallon sa wani kyau ike sai kwarjinin kyan irin ka zuƙo ka. Billahi lazi sai ka ji za a ka da kai.
La ilaha illallah.
Shi sa shi ba ya ma haka.
Na'am.
Ka zura yanzu ka faɗi. Saboda shi daban ne.
Gaskiya ne.
Allah izuba masa kunci.
San Allah.
Luwai luwai.
San Allah.
Farare tas. An cuɗanya su da jaja jaja.
Dan Muhammad.
An gane? Na taɓa gaya muku Aisha an yi ɗan abu zai ce wa rabbul Yusufa. Na rantse da ubangijin Yusufa. Rannan annabi kawai sai ya shigo sai ya ce ba dai a nuna miki Yusufa nan. Haka yi da hannunsa kawai sai ta ga nan mudubi nan mudubi a hannun annabi.
Sallallahu
To mai tasarrufi da kansa? Ice Aisha kalli nan ta kallata. Me kika gani? Ta ce mutum ne gashi nan. Kalle shi to ta kalla ice kalle ni ta kalla annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ce shi da Annabi Yusuf ta ce aula da wannan ce kai bari. Annabin Allah ne. Gani ta ya disa shi.
La ilaha illallah.
To yaya? Annabi ana hada shi da wani? To mai irin wannan kyan Allah ice an raba kyau 100 ne na ɗauce sa inda tara na liƙa habibi Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka ci maganan nan fa yana da kyau an magana ku rinka kula da la'akarinta.
Gaskiya ne.
Kyau guda 100 Allah ya halitta.
Na'am.
Ya ɗau 99 imanna a jikin gabar Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saura nawa?
Ɗaya.
Ɗaya Allah ya raba shi 10 ya ɗau 9 ibe Annabi Yusufa.
Na'am.
Guda ɗaya aka raba Larabawa, Turawa, Indiya, ‘yan Cana, ka gane, Nasara aka rarraba musu.
Ɗaya. Biyu. Uku. Hudu. Na'am. Biyar. Na'am.
To mu ma mu shigo.
Allah ƙara lafiya.
Hausawa, Allah Allah za a zama mai ɗan kyau, ko ba haka ba? Majusawa a ciki aka ba su, ‘yan Sudan su ma a ciki aka ba su, ka gane ko?
Na'am. Na'am. Na'am.
Sannan Fulani, Yarabawa, Ibo, kowa da kowa a wannan ƙwaya ɗayan aka ba mu.
Na'am. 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 La ilaha illallah.
Shi kuma in ana so a kamo kyansa sun haɗa kyawun mutanen duniya so 100 a manna mutum ɗaya za a kamo shi.
Ina.
Shi sa ko aljanna ba irin jikin Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
In yan aljanna sun shiga aljanna, na rantse ma da zatin Allah an haɗa kyan aljanna kaf da mata da mazan ba a kamo kyan Annabi Muhammad ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Me wannan zai kazanta?
Ina.
Kansa zai kwarkwata, gashinsa zai yi, jikinsa zai yi. Haba malam, ka mana karatun jahilai, ko karatun jahilai ane mana.
Gaskiya ne. Ya zo fice.
Eh, inda Kano take da ilimin nan, Najeriya take da ilimin annabi, wani mutum zo ya rinka wani harhaɗa mana kai.
Gaskiya ne.
Ba karatun yake ba.
Na'am.
Kawai so ake ai fitina, ƙasa tana zaune lafiya, jiha tana zaune lafiya, ana so a tada hargitsi kawai. Mutum ya rinka wallahi ba abin da za ka bani in soki wani ma. Ƙarya kake, me kake da shi?
Gaskiya ne.
Kisa ka jira ce ni ina faɗar gaskiya. Me za ka bani? Ba ka da shi, inda shi ka riƙe.
Gaskiya ne.
Annabi ya ishe ni.
Haka yake.
Dan samu annabi, ina ruwana da ke, me za ka bani? Billahi azim ba abin da nake so gun mutum.
Gaskiya ne.
Shi sa ga ba ruwana da kowa.
Haka yake.
Kuma kowa ma bai isan faɗe shi ba, amma in ka ba da fatawar da babu zan ce ƙarya ne.
Kowa ne.
Musamman ta shahun manzo Allah.
Sallallahu
Zan fito in ce ai, duk ba a sukan shehunanmu, ba a shukan waliyan nan, ka ji ne magana?
Ana yi. Ina.
Amma an taɓa annabi fa zan fito in magana.
Ana fitowa ne. Gaskiya ne.
Zan fito in ce abun nan ba haka ba ne.
Gaskiya ne.
Kuma an faɗa su sun san ba hakan ba ne.
Gaskiya ne.
In ban faɗa ba Allah sai ya kama mu ya mana azaba, ya ce ma san da muke annabi ƙarya ne. To yaya? To ka ji fayin da karatun yake. Allah subhanahu wata'ala ya zuba kunnen annabi ji 9,000 Allah isa masa.
Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha
Ji 9,000.
Yau Muhammad.
To kalli ji 9,000.
La ilaha illallah.
Duk abin da ka zo da annabi sai ya ji ka.
Gaskiya sallallahu.
Billahi azimu akwai sadda aka yaƙi mutata.
Na'am.
Annabi ina Madina ya rinka bewa Ibn Aqramal Ajalani umarni.
Na'am. La ilaha illallah.
In haka Ga Rasulullah ya zo nan ko annabi na Madina.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kai magana mai ce nan za ka yi ka koma can.
Na'am.
Sai ce jama'a ga annabi ya zo. Ashe daga can ya magana ta zo nan.
Sallallahu alaihi Na'am.
Da wuta suna cewa kaza, yanzu kana ɗaki a kwance na China sai kai magana da shi.
Gaskiya ne.
Ga ba ga wannan ba za ba har ma idan ka gan shi wannan ya ma bai yarda da Allah ba.
Haka Haka yake. Gaskiya
To kai Allah ya ma baiwa da annabi, amma haka rinka gano wai shi kawai sai mutane su faɗi wani abu na ƙarya kawai wai ka ɗauki wani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Billahi azim inda na gaya muku ba na so magana komai.
Gaskiya ne.
Da in na ɗauko ma littattafan su ko na ce a ja in rinka fasawa, billahi lazi kowa sai ya ta hankalinsa ya tashi.
Na'am. Na'am. Ƙara lafiya.
Na gani kuma na san littattafan suna hannuna ma, na riƙe su kam, ba zan faɗe su ba sai ta kai a faɗa tuko.
Gaskiya ne. Lafiya ta gaskiya. Haka yake. Lafiya ta Na'am. Gaskiya ne. Ƙara lafiya. Na cika ta da annabi.
Allah ku ne masa, ku je ku yi masa, amma kar ku taɓa mana annabi. A nan za a yi ta dama.
Sallallahu alaihi Gaskiya ne.
Ka je da abin da za ka kai shi Allah, ka je ka yi mau shi wannan jurau ne, ko ba haka ba?
Ƙara lafiya.
Amma kar ka taɓa mana annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
In ka taɓa mana ba za mu zira ido mu ƙyale ka ba, don Allah ma bai ƙyale ka ba, ko ba haka ba?
Gaskiya ne. Haka yake. Na'am.
Allah izuba manzon Allah kunci luwai luwai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi bai taɓa kurji a jikinsa ba, bai taɓa tabo ba.
Na'am. Sallallahu alaihi Na'am.
Saran da aka yi masa yana shiga, ai na gaya muku, sai ya koma inda yake.
Na'am. Na'am. Mm.
Za mu zo yaƙin Uhud, za ku ji.
Allah ya Allah
An gane? Allah izuba masa haƙora, izuba man leɓen sama da suka daidaita, Allah ya seta su.
Mm. Na'am.
Ya ce na seta ma kunci yanda nake son kuncinka ya zamo haka ya zama.
San Allah.
Na sa ma kunne, ya kwantar da kunnen annabi Muhammad. Ya ce yanda nake son kunnen ka ya zamo haka ya zamo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na zuba maka ji yanda nake son jin ka ya zamo haka ya zamo. Na zuba ma gani yanda nake so kaga komai haka ke ganin sa.
Manzon Allah. Manzon Allah.
An gane?
Na'am.
Allah zuba manzon Allah leɓe na sama da na ƙasa suka citu.
Nabi Muhammad.
Allah ce na daidaita ma leɓe duk halittu kaf ba mai irin leɓenka.
Mm. San Allah.
Allah izuba ma da shi.
Mm.
Ya jeru dadashin nan ya haɗe da leɓen ya kyau. Allah ya jera mu haƙora sirra sirra sirra, wannan bai taɓa wannan ba, wannan bai taɓa wannan ba, wannan bai taɓa wannan ba.
Mm. Nabi Muhammad.
Duk haƙorin manzon Allah wushiriya ne.
Sallallahu alaihi Na'am.
Yana cin nama bai taɓa sakace ba. Annabi Muhammad bai taɓa gyatsa ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka bance wannan?
Na'am.
Bai taɓa miƙa ba, baya tumbuɗi.
Manzon Allah. Manzon Allah.
In zai ci abinci, abincin murna ike zai shiga jikin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bare ya fito, bare a ce zai amai. To yanzu da wannan matsayin Allah ya ma komai.
Gaskiya ne.
To ka ji fa yanda Allah yi wa annabi Muhammad alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Allah ya zuba masa wuya dogo
Mm. Na'am.
kamar azurfa gogaggiya.
La ilaha
Mul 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 mul.
illallah.
Allah duk daga inda ka to sai ka hango wuyan annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
In suna tafiya da mutane dogwaye, wuyansa za ka hango.
Na'am. Manzon Allah.
Inda gajeru ne, wuyansa za ka hango.
Mm.
Inda tsaka-tsaki ne, wuyansa za ka hango.
Manzon Allah.
Allah ce ban mu yadda wuyan kowa ya fi naka ba.
Gaskiya ne.
In a zaune ike wallahi baka isa a hango ka ba sai annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi Na'am.
Haka fa Allah yi masa. Allah ya jera gaɓoɓin hannun annabi Muhammad zara-zara.
Sallallahu alaihi
Ɗan yatsun nan zara-zara. Allah ya ciccika su bulbul.
Mm.
Nan ma haka.
Na'am.
Nan ma haka. Allah ya zuba masa ƙirji.
Manzon Allah. Manzon Allah.
Aka tsaga zuciyarsa, aka cire komai, aka ɗauko Allahu aka saka mata.
Gaskiya ne. Annabi Muhammad.
Ko shaidan ne ba ciki, gashi nan muna ba shaidan din ne ma ke sa wannan fitintunin ba.
Allah ƙara lafiya. Gaskiya ne.
To shi billahi azimu da mala'iku suka zo, ai mun yi karatun a baya.
Na'am.
Tsaga zuciyar suka yi, aka ɗauko Allahu aka saka mata.
Gaskiya. Mm.
Allah ya ce a rufe mu ne a cikinsa kawai.
La ilaha illallah. An gama.
Akwai mai magana?
Ina.
Akwai irinta a duniya? A sama akwai irinta?
Ina.
A fada Allah da irinta?
Ina.
To me wannan matsayin?
Ina. Gaskiya.
Haba malam. Ba dole mu tsaya ba mai nazari.
Gaskiya ne.
Duk wani abu da zaka raba da manzo Allah muna kallon ka.
Gaskiya ne.
Ka gama mu zo mu bayani akan abu ba haka ba ne.
Haka yake.
Allah ya gama suranta annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya tsaye da shi. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Ya sai miƙe san sannan da Allah ya kirkiro mala'iku sai ya ce Jibril zo, Mika'il zo, Israfil zo, Azra'il zo, Maliku zo, Durwanu zo, suka tsaya.
Manzon Allah. Na'am. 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 Na'am.
Amina Ibrahim zo, Isa zo, Musa zo, Nuhu zo, can ga shida nan ga huɗu nawa?
Na'am.
10. Allah ya tsaye da su. Yace da su Jibrilu na kera ka ka keru.
Na'am.
Mika'ilu na kera ka keru.
Na'am.
Israfilu na kera ka ka keru.
Na'am.
Azra'ilu na kera ka keru.
Na'am.
Maliku na kera ka keru.
Na'am.
Durwanu na kera ka keru.
Na'am.
Annabi Ibrahim na tsara ka tsaru.
Musa na tsara ka tsaru, Isa na tsara ka tsaru, Nuhu na tsara ka tsaru.
Na'am. Na'am.
Allah ya gaya musu ice amma duk tsarin da na muku bai kai kwatankwacin tsarin Habibi Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi kaɗai na saita shi, ice ni ne mai kun kunu, daga kai na iya halitta ta, daga kansa Allah ice iya tsarin halitta ta i gama zuba a jikin wannan bawan na Habibi Rasulullahi.
Sallallahu alaihi
Shi sa na ɗauke shi na kara shi da ni, duk abin da za a yi mun Allah da shi zan tafi.
Dole.
Dan Allah ka ji magana.
Na'am.
Mala'iku gaba ɗaya tsarki ya tabbata ga Allah, girma na gare ka, isa na gare ka, ce to ku bi shi, ku girmama shi, ni Allah bin sa nake, girmama shi.
Manzon Allah. Sallallahu.
Shi sa sai in ce wa di'ullaha, ku bi ni ku bi shi.
Manzon Allah.
Allah yake faɗa haka.
Na'am.
Wa man yu'ir rasula, wanda ibi annabin nan Allah ce ba ma ni bi. An gane?
Na'am.
To Allah ine wa annabi irin wannan ta goma shi. An gane?
Na'am.
Ya sa shi a dukkan wasu ibadu nasa.
Na'am.
Shi yasa kullum muke so mutane su tsaya su jajirce a wajen ƙaunar annabi Muhammad.
Na'am. Gaskiya ne. Sallallahu alaihi wasallam.
Wancan bawan Allah Alhaji Kabiru Sani Kwangila SKY,
Allah saka mai da alkhairi.
abin da yasa muke yawan faɗarsa, ya yi abin da za a faɗe shi.
Na'am. Gaskiya ne.
Billahi azimu idan aka sami irinsa, irin wannan bawan Allah aka sa, an daina ka addini wargi akan annabi Muhammadu.
Na'am. Gaskiya ne. Haka yake. Sallallahu alaihi wasallam.
Shi kaɗai ne, ina yawan gaya muku.
Na'am.
Na duba duniya na ganta, sai na ga ba irinsa.
Na'am. Na'am. Shekara lafiya. Na'am.
Shi irinsa ɗaya ne Allah ya akan gidan annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk ba ga masu kuɗin nan ba.
Gaskiya ne.
A Afirka na duba na ga shi ɗaya ne irinsa akan gidansa annabi Muhammadu.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Na duba Najeriya daga shi kaɗai ne irinsa akan gidan annabi Muhammadu.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Na duba Kano na ga shi kaɗai ne a Kano a sirrin gidan annabi Muhammadu.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Ku ce saboda mai?
Saboda
Saboda shi kaɗai ne ya fito.
Na'am.
Wallahi azim. Kun gani da kuke gani na?
Na'am.
In ka ji na faɗa ba kan mutum sai na tace shi, na tabbatar da haka ne sannan faɗa.
Na'am. Gaskiya ne.
To ai ni bana tsoro.
Na'am. Ƙara lafiya.
Gaskiya ba ɗaya bace, daga ita ba sai bata.
Ƙara lafiya.
Shi kaɗai ne a duniya ya fito fa ya tara mutane.
Na'am. Na'am.
Kaga in kana tunanin abinci na sha gaya muku, ibada ɗanye, ibada dafaffe, ibiya umara, ibiya haji, ya ba da mota, ibada mashin, ibada gida, ibada makaranta, ibada masallaci, i taimaki marayu, i taimaki hafizai, mawaƙan annabi taimake su, i kai su maka, ya yi abubuwan ba abin da baye.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne. Na'am. Sallallahu Gaskiya ne. Gaskiya ne.
In sallah ta zo, i raba nama, i raba shanu, i raba raguma, raƙuna, i raba raƙumai.
Na'am. Na'am.
In ma kai godiya ce, a shi ba so, kuma in yi baka ba so ma ka faɗa. Yanzu wannan abin baya so.
Na'am.
Na ce a sa Abubakar an faɗe su, kai shi ruwa ruwanka, ba dole a faɗa ba.
Haka yake.
Shi ya sa ni ba shi ya sa ni ba, siffarsa ce da al'adarsa ta nuna shi, ba nuna shi ce ba.
Na'am. Gaskiya ne. Haka yake.
An gane?
Na'am.
Duk waɗannan na sha faɗa, na ce masu kuɗi suna yi, amma da Allah ya taya baya ta moga, ka je gidansa, dare rana safiya mutane ne, ko ina nan ko ba nan sai an je ƙofar gidan.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
Ya ɗauki ɗabi'a ta Abubakar, ɗabi'a irin ta Umar, Uthman, Ali, ɗabi'a irin ta Abdurrahman bin Aufin, duk ɗabi'a ai su ne a fadar annaba da annabi yawan sai gashi.
Na'am.
In aka tara talaka, Abubakar sai bi gida gidan su ba su abu.
La ilaha illallah.
In ka zo ƙofar gidan, ƙarya ne ka tafi daga ƙofar gidan Abubakar, wallahi sai an baka.
La ilaha illallah.
Ba kyauta ba ce?
Haka yake.
Allah bai faɗe shi ba, annabi bai faɗe shi ba, mala'iku ba, annaba sun san shi, manzanni ma sun san shi, Abubakar Siddiqu. To idan mutum yana al'ada irin dole ka faɗe shi.
Gaskiya ne.
To wannan bawan Allah, Allah ya masa albarka.
Na'am. Amin. Allah saka masa.
To duk da wannan sai ya ce duk ranar Litinin Allah ne ya haska masa.
Na'am. Na'am. Gaskiya.
Ka san abin fa haske ne. Allah ya ce ya haska ma a zuciyar ce duk ranar Litinin zan yi maulidin Annabi Muhammad.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ya tara malamai. Shi ba ruwansa da kai dan ɗariƙa ba, kawai annabi annabi. Manzon Allah Rasulullahi ya ce ku zo ku gaya mana shi.
Manzon Allah. Na'am.
Kana da annabi, zo gaya mana darajojinsa kaji.
Gaskiya ne.
Matan annabi kana da darajar su, zo gaya mana.
Gaskiya.
Ahlul baitin nabi kana da darajar, zo gaya mana.
Sallallahu Gaskiya ne.
Sabon manzo Allah dakaru wanda aka yi gwagwarmaya aka dasa la ilaha illallah, kana da tarihi, zo ka zube mana.
Gaskiya ne.
Ai ban zo kansu ba, zan zo kansu.
Gaskiya ne.
Wallahi alazim wa'annan sabon duk wannan nema tarihin sai ka ji kamar annabi. Kuma Allah i ba su dama, annabi ba su.
Gaskiya ne.
Ya za ka yi da su?
Ba.
Yanzu ka zo ka soke wa'annan ma?
Ina.
Ko ka soke su?
Ina.
To wa'annan kenan. Yace duk a zo a faɗa ma darajar su. Manyan waliyan Allah, bayin Allah, zo ka gaya mana darajar su.
Na'am.
Ba Allah ne ba su ba? Fadlun biyadillahi yu'tihi man yasha wallahu zul fadlil azim.
Azim.
Wannan hannun Allah take.
Gaskiya ne.
Ya ta sai danga SKY.
Na'am.
Yace Alhaji Kabiru Sani Kwangil SKY, ga wata falala nan ba mu baka ita, ka ne mana abin da muke so.
Gaskiya ne. Adamu Rasul.
Billahi azim bai ga komai ba sai ran alkiyama.
Gaskiya ne.
Sannan da aka yi wannan sai Allah ya cusa ma jin nauyin annabi da ƙaunar annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya cusa ma ƙaunar Ahlul Baiti, ya cusa ma sabon annabi, ya cusa ma ganin girman darajar matan manzon Allah, ya cusa ma ganin kimar manyan bayin Allah, baya raina wani.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
Ka gane?
Na'am.
To me wannan yaya? Da Allah ya taya ta goma sai ya ce to sai haska masa i zama garkuwar iyayen annabi Muhammadu.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Ka gane?
Na'am.
Me yasa na tashi ne bincike akan su?
Na'am.
Ba alfahari ba, inda na san darajar iyayen annabi wallahi ba kowa ne sani.
Gaskiya ne.
Ba alfahari nake ba, a'a, ka san ita bayan Allah ya maka faɗe ta.
Gaskiya ne.
An gane?
Na'am.
Wa amma bi ni'imati ko kazantar azantar ba dan alfahari ba.
Na'am. Gaskiya ne.
Na san sai da Amina, na san sai di Abdullahi, girman da Allahu ibasu saboda girman ɗansu, darajar da Allah ibasu dan darajar ɗansu, buwayar da Allah ya ba su dan buwayar ɗansu, arzikin da Allah ya musu dan arzikin ɗansu.
Na'am.
Ka gane?
Na'am.
Albarkar da Allah ya ba su dan albarkar ɗansu. Kai ka ɗaga hannu akan wa'annan?
Na'am.
Waye kai?
Gaskiya ne.
Allah yana yi da shi.
Gaskiya.
Sai Allah ya haskaka mutane.
Na'am.
Suka ce Alhaji Kabiru Sani Kwangila SKY, kai ne garkuwar iyayen Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yanzu kai ko kai farar hula, wani zo ce za a taɓa iyayen ka, ce a'a, iyayen nasa za ku taɓa?
Gaskiya ne.
Muna nan ba zai yi ba.
Ba zai
Ku zo ku gaya mana menene darajarsu da albarkarsu. Malamai ku zo ku faɗa.
Gaskiya ne.
Ki tara malamai kowa da irin abin da Allah ya sare masa.
Gaskiya ne.
To dan Allah wannan i wannan.
Na'am.
Na sha gaya muku, maimaita.
Na'am.
Alƙiyama ta manzo Allah ce.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba abun da za ta yi wa Allah. Me Allah zai cire ta?
Gaskiya ne.
Kawai fa zai tashe ta ne dan ya rarrabe hisabi kuma in nuna darajar kima annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane?
Na'am.
To alƙiyama ta annabi Muhammadu ce ne ɗaya, annaba na annabi Muhammadu, manzanni na annabi Muhammadu, hisabun na annabi Muhammadu, an gane?
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Mala'ikun na annabi Muhammadu, manzannin mala'ikun na annabi Muhammadu, an gane?
Biyar. Shida. Na'am.
Sannan ita kanta aljannar ta annabi Muhammadu ce, shi Allah na annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
A tashi wannan alkiyamar ga annabi Muhammadu, ga iyayen annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi
Kai a ce ga wani mutum shi kadai ya fito ya ce shi garkuwar iyayen manzon Allah ne.
Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi
A ranar annabi Muhammadu da ike ceton kowa, ga Saidi Abdullahi, ga Saida Amina. Ya ce waye ce shi garkuwar iyayena ne? Annabi ba.
Na'am.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Na'am.
A ce ai Alhaji Kabiru Sani Kwangila SKY ne.
Na'am.
Sai annabi ce a kira shi, a keta, a taho da shi a farfajiya, ya zo gaban annabi. Annabi ce ni ne annabi Muhammadu, abin da kai mun a duniya na gani, zan saka maka a duniya ne ma, a nan ma lahira zan maka.
Sallallahu alaihi
Yau ni ne garkuwarka, ni ne garkuwar iyayenka, ni ne garkuwar matanka da 'ya'yanka da kakanninka, ni ne garkuwar mazauna da kai masoyanka. Bai samu ba.
Ya samu.
To a nan kowa sai ya ciji yatsa. Kowa duk wani mai kuzo ga ashe ga abin da ya kamata wannan yayi bai ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Gaskiya ya riga shi.
Haka yake.
Ba ga shi nan ba.
Na'am. Na saka.
Me yasa ran na gaya muku yin da ike ana sa mataimaka?
Na'am. Gaskiya ne.
Ga Alhaji Abdullahi mai basira, jin irin wannan kawai mota iso ya sabuwa dal, ba taɓa taka ta a Najeriya ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Sai ce akai ubale, billahi billahi lazi ban san shi ba.
Na'am. Gaskiya ne.
Kawai sai na ta ce akan motas a rinka kewayen isar da saƙon annabi Muhammadu.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Allah zai ƙyale shaka?
Na'am.
Baka san ni ba, ban san ka ba. Ya bani mota sai daga baya.
Gaskiya ne.
Ka ji maganar nan fa.
Na'am.
Wanda ya kama kan ba Bahaushe ba.
Na'am.
Daga Kwatano tana zuwa nan kawai aka ce ni za ka Yace na baka saboda annabi Muhammadu.
La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam.
Alhaji Abdullahi mai basira.
Saka masa alkhairi.
Ai ka ga yaya. To shi san annabi a zuciya yake.
Gaskiya ne.
To ta irin wannan sai a samu taimaka.
Gaskiya ne.
Ga Alhaji Abdullahi Bichi, Ina Saudiya, Hajiya Halima ta biya mun ta Goron Dutse.
Gaskiya ne. Saka masa alkhairi. Mm.
Kai sai mun waya.
Na'am.
Neman waya, neman wasu bayanai, yi mun bayanai ba sai na tona ba.
Ƙara saka masa.
Kuma neman alkawari na biya maka umara da maulidi, ka shirya ka tafi.
Mm.
Yadda azumi kake so ka je.
Gaskiya. Haka yake.
Ka gane?
Na'am.
Wallahi ban taɓa ganin sa ba.
Gaskiya ne.
Wallahi al'azim bai taɓa gani na ba.
Gaskiya ne.
Ina maka muka wannan magana da shi.
Na'am. Saka masa da alkhairi.
Ai annabi yayi.
Gaskiya ne.
Me yasa wannan ƙaunar annabi Muhammadu?
Sallallahu alaihi wasallam.
To annabi zai bar shi haka, zai bar iyayensa haka, zai bar matansa haka, zai bar iyayensa haka? Ba malam.
Sai.
In kai wa annabi abu kankani sai ya ma dubu, kuma Allah yi maka.
Gaskiya ne. Gaskiya.
Ka mutu da imani, ka tashi da imani, ka tashi a gaban annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
To duk wanda bai wa annabi Muhammad hidima ba, ai shirme yake.
Sallallahu. Gaskiya ne.
Shi sa duk kuɗin ka kaf in ka je gaban Allah ba ka reni mutane akan so annabi ba. Yanzu wannan Alai Kabir Sani Kwangila, kallin da yake sa karatukan nan.
Gaskiya ne.
Ka kalli inda yake sa karatu, kuɗi ba yake biya.
Gaskiya ne Shehu.
Ko ba kuɗi ke biya ba?
Kuɗi yake biya.
Kuma ake ta sakawa. Yanzu in ka ji inda ake maganganunsa, to ba a fara ba.
Gaskiya ne. Allah ƙara lafiya.
Billahi lazi bai ga komai ba.
Gaskiya ne. Saka lafiya.
Shi sa ƴan uwa mu riƙe annabi Muhammad.
Na'am Shehu. Sallallahu alaihi wasallam.
Duk wani mutum wanda zai ma magana in ba ta annabi, ka rabu da shi.
Kowa ne.
Ka yabi annabi, kai salatin manzon Allah, ka ga girman annabi, ka ji nauyin annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Haka Allah yake so.
Na'am Shehu.
Allah ya yabe shi.
Gaskiya ne.
Wai yaban ma ban su kan yaban ake kai.
Kai.
Dan Allah ka ji ba. Wani mun wani yana ban annabi yana kiɗa, na ce da ba garaya ake ba.
Gaskiya ne.
Ai garaya, ai goge, ai molo, baka je ka yo aji ka hana ba.
Gaskiya ne.
Sai wanda annabi Muhammadu mun gani a rubuce an je an tare shi a kiɗa, ana tsalle, ana murna ga annabi Muhammadu ya zo.
Sallallahu. Na'am. Sallallahu alaihi
Yana murna, ina jin daɗi ga masoya.
wasallam.
Ko masoyan nasu zaka soka?
Gaskiya ne.
Ai ita kanta waƙa wa ma allamna shi'ira ce da Allah tsaya da Allah.
Allah ƙara lafiya.
Ni za ga wa ma allamna shi'ira, wai wa ma yan bagila in wa menene, wai bata ka wai waƙa bata kamar nace ni zaka ga wannan.
Gaskiya ne.
An yi a gabansa a masallacin Madina, Hassanu bai ba ko bai ba?
Gaskiya ne. Yayi.
Ita shi ba lokaci ma dai.
Allah ƙara lafiya.
Ya rera, ya rera, annabi ya ji daɗi.
Gaskiya ne.
Ice da annabi ka iya zama, ka iya tashi, ka iya tafiya, ka iya kallo, ka iya magana, kai ga ka a miƙe santalele babu irinka.
Mm. Manzon Allah. Manzon Allah. Manzon Allah. Nabi Muhammad. Mm. Manzon Manzon Allah.
In kai gaba ka fi kyau, in kai baya ka fi kyau, ka tsuguna ka fi kyau, ka zauna ka fi kyau, ka kashingiɗa ka fi kyau, ka kwanta ka fi kyau.
Manzon Allah. Manzon Allah. Manzon Allah. Manzon Allah. Manzon Allah.
Annabi sai ta ɗau mayafinsa iyafa masa.
La ilaha illallah.
To kai ka zo ka ce da mu ma Allah, to ban san gun ba.
Ƙara lafiya.
In za ka yi magana kawai ka san wacce za ka yi.
Lafiya Gaskiya ne.
Kuma duk hadisai sun kawo wannan, ba a baki na ma ka taɓa ji ba.
Na'am. Gaskiya ne.
Haka annabi yayi, ya ba shi mafi.
Na'am.
Sayyidina Umar in aka ce Qur'ani ya ce billahi allazi ba ya tsallake shi, in an ce annabi ya ce ba ya tsallake maganar manzo Allah.
La ilaha illallah. Sallallahu alaihi
Amma da Hassan izo ya ce mai farin buzu, mai farar alfadara, mai jan doki, yake faɗar annabi, annabi tara bayana a masallaci, sai yake siffata kayan da annabi yake sawa: mai aswaki dogo, mai takalmi huffi, mai takalmi na kaba, mai takalmin duma, mai rawani kore, mai farin, mai jan rawani, mai doguwar jubba, mai sa rigar sufi ta gashi.
wasallam. Mm. Manzon Allah. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah. Manzon Allah. Manzon Manzon Allah. Mm. Dan Allah.
Wannan in yi sa riga in gajeriya ce, in yi da ke sai ta yi daidai take tsayawa.
Manzon Allah.
Umar sai ya ci idan kama harara ki haka, sai ce kaga Umar wannan ifika a masallacin na zo na bi har ma yafi ya bani.
Gaskiya ne.
Umar ce gaskiya ne, a gaban ni ma ga mayafi.
Ƙara lafiya.
To kai waye kai?
Gaskiya ne.
Ni ke tambaya wai Allah ce wa ma Allah mushira wa ma bagila in wa illa zikir.
Ƙara
To ni zaka ga wannan ko dai dan firamare ne ni?
gaskiya ne. Allah ƙara lafiya.
To yanzu an daina karatun firamare, wallahi ba a karatun firamare.
Ƙara gaskiya ne.
Ai annabi Muhammadu karatu nasa sai ka zama buntu mashal, ka zama professor.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Gaskiya ne. Na'am.
Amma in kai dan firamare karatun ba naka ba ne.
Allah ƙara lafiya. Gaskiya ne.
Ba alfahari nake ba, ina gaya muku gaskiyar magana ne.
Na'am Shehu. Na'am. Allah cika ka da alheri.
Allah ka sa mu dace.
Amin.
Allah ƙara mana ƙaunar annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah duk rintsi, duk rikici, duk tabarbarewa, Allah ka bar mu da annabi Muhammad.
Ba gaskiya ne.
In ka bar mu da manzon Allah, ba rikicin, ba rintsi, ba tabarbarewa.
Sallallahu alaihi sallallahu alaihi wasallam.
Ni salati ga annabi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim. Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ud du'a wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Fatiha.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Sheikh Ubale Adakawa. Kada ku manta, ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.